Saƙon taya Gwamna Ganduje murnar cikar Najeriya shekaru 59 da samun 'yancin kai.
Ɗan karan tsola da tsola sai.
Bashir Abdullahi Elbash, shugaban kamfanin Dokin Ƙarfe Consultancy Services Nigeria Limited, ya yi amfani da wannan dama wajen taya shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna murnar cikar Najeriya shekaru 59 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya.
Gudun ku bai nasara ba.
Babu shakka Najeriya ta sami 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, kuma abubuwa da dama na ci gaba sun faru.
Magudin ku bai nasara.
Duba da cewar 'yancin kai yana tattare da ababen more rayuwa da gwamnatoci suke samarwa al'ummarsu. Albarkacin wannan rana na ga dacewar na ɗan gabatar da jawabi kan wasu daga cikin ɗumbin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar a jihar Kano.
Wa sarki sanda.
Domin jama'a su ƙara shaida yadda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar da 'yanci da walwala ga al'ummarsa. Daga cikin ayyukan akwai:
Ba da mu ta barewa.
Na ɗaya, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ƙasa na tunawa da marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda ya tashi daga Madobi ya je harfan shekara.
Tubalin toka.
Na biyu, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ƙasa na barikin Bakabu da ke kan titin zuwa Katsina.
Kuma ta kumewa babu.
Na uku, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da gadar sama flyover ta Dangi da kuma titin ƙasa underpass na hanyar zuwa Zaria da Gidan Zu.
Abba ne ya ci zaɓe.
Na huɗu, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala gadar sama flyover ta tunawa da Alhaji Alhassan Ɗantata, wacce ke kan hanyar tunawa da Janar Murtala, wato Murtala Muhammad Way.
Sule Garo Murtala.
Na biyar, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala titin ƙasa underpass na tunawa da Prince Abubakar Audu da ke gadon ƙaya kusa da titin Jami'ar Bayero BUK.
Sai uban Abba jihar
Na shida, Gwamna Ganduje shi ne ya kyautata tare da inganta titin ƙasa underpass na tunawa da Janar Babangida wanda ke Kabuga kusa da titin Gwarzo.
Da mu ta barewa.
Na bakwai, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin unguwar Babban Banki wato CBN Quarters Road tare da sanya fitilun kan titi wato street light a kan titin Maiduguri da na Zaria.
Ina matasa ga.
Na takwas, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Ɗan Agundi da ke kan hanyar zuwa fadar sarki.
San su ciwo ƙwallo sai
Na tara, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Ɗan Dishe zuwa kwanar hanyar Maiduguri kashi na biyu.
Mata dusa da mu da maye kur.
Na goma, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Lamido da ke ƙaramar hukumar Nasarawa.
Kaya gabansa bai sa.
Na 11, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Rumfar Shehu da ke Rijiyar Zaki, ƙaramar hukumar Ungogo.
Ganduje ya ci Kano magudin ku.
Na 12, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Kwanar Taya zuwa Ƙofar Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dala.
Ya yi kukan fili da
Na 13, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Kwanar Zira zuwa Zaura, wacce ta tafi har Dungurawa.
Walƙiya an yi.
Na 14, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Gurjiya zuwa Yankatsari, ya tafi har zuwa Rijiyar Gwangwan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Suka babu wanda ya koshi.
Na 15, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Yarbawa wato Yoruba Road a unguwar Sabon Gari wacce ke ƙaramar hukumar Fagge. Na 16, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala titin Gurin Gawa zuwa Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Na ɗan yi kwatance.
Na 17, bugu da ƙari Gwamna Ganduje ya kuma kammala wasu tituna masu tsawon kilomita 5 a sassa daban-daban na ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da sauransu da dama.
Ya kurince baya.
Na 18, aikin titin gadar sama ta Murtala, Murtala Muhammad Way, wacce ta laƙume biliyoyin naira.
Ka kana za ka yi zance.
Na 19, aikin titin Mudi Salga, Mudi Salga Road, wanda ke ƙaramar hukumar Dala.
Muna gani mun gano.
Na 20, titin Dakata zuwa Bela, wanda ke ƙaramar hukumar Ungogo. Na 21, titin Ɗorawa, wanda ke ƙaramar hukumar Nasarawa.
Na 22, titin Ahmadiyya. Na 23, titin Lagos, Lagos Street. Na 24, titin Post Office. Na 25, titin 'Yan Taya zuwa Ƙofar Dawanau wanda ke ƙaramar hukumar Dala.
A sanda ya zama gwamna.
Na 26, titin cikin garin Kwankwaso, Kwankwaso Township Road. Na 27, magance matsalar zaizayar ƙasa a gadar 'Yar Yasa kusa da Tudun Wada kan titin zuwa Jos. Na 28, gina hanyar Gurin Gawa zuwa Maidile. Na 29, sabunta hukumar kula da harkokin shari'ar Musulunci. Na 30, gina sabbin cibiyoyin jami'an tsaro guda bakwai.
Ka zama gwamna na.
Na 31, gina ofishin shugaban majalisa da mataimakinsa da kuma gyara gidajen 'yan majalisu a Farawa. Na 32, samar da ƙarin fitilun kan titi. Na 33, titin ƙasa na mahaɗar Madobi zuwa Fanshekara. Na 34, titin Sabon Gari wanda zai haɗa wasu sauran tituna zuwa kasuwar Sabon Gari.
Malamai ma na
Na 35, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala asibitin Giginyu mai suna Muhammadu Buhari General Hospital wanda ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ya kuma samar masa kayayyakin buƙata domin kulawa da lafiyar jama'ar jihar Kano.
Sake shirin ku. Ganduje ya
Na 36, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala wani katafaren asibitin kula da jarirai da yara ƙanana mai suna Malam Isiyaka Rabi'u Pediatric Hospital da ke ƙaramar hukumar Tarauni a kan titin zuwa gidan ajiya da kulawa da namun daji, Zoo Road. Kuma mai girma gwamna ya samar masa da kayan aiki irin na zamani domin ganin an kula da lafiyar jarirai da yara ƙanana a jihar Kano.
Nema kaga su zauna fa.
Na 37, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabuntawa da ɗaga darajar asibitin garin Ganduje, Ganduje Hospital, da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Idan kuma uba dan Murtala.
Na 38, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar yi wa cibiyoyin kula da lafiya kimanin guda 300 kwaskwarima da garan bawul a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Na 39, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gina sabuwar ICU a babban asibitin ƙwararru mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na 40, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya sabunta manyan asibitoci na garuruwan Wudil, Kura da Tudun Wada da kuma Nuhu Bamalli General Hospitals. Na 41, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar da wata katafariyar cibiyar kula da larurori na musamman, VVF Kwalli Rehabilitation Center, a ƙaramar hukumar Birni.
Bangaren ganshi.
Na 42, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabunta babban asibiti filin Mushiye General Hospital da ke ƙaramar hukumar Gwale da kuma Imamu Wali Hospital wanda shi ma yake a nan ƙaramar hukumar ta Gwale, gami da samar masa da kayan aiki domin kula da lafiyar al'umma.
Na aiki baba Allah fidda na.
Na 43, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gyara ɗakin haihuwa na mata, Women Labor Room, da ke babban asibitin ƙwararru na jihar Kano mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na 44, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar buɗe wata sabuwar cibiyar kula da lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ai, Ganduje.
Na 45, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gina wata sabuwar cibiyar kula da masu cutar kansa ta miliyoyin naira a Muhammadu Buhari General Hospital da ke Giginyu, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ci zaɓe.
Na 46, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar horar da masu karɓar haihuwa a gargajiyance, Traditional Birth Attendants, kimanin mutane 1,936 da kuma ba da horo ga jami'ai 'yan sa-kai na al'umma kimanin mutum 4,000 a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Ganduje ya ci zaɓe.
Na 47, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar samar da sabbin kayayyakin kula da lafiya a ƙananan hukumomin Bichi da Rano da Ɗanbatta da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Buhari ya ci zaɓe.
Na 48, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar ɗaukar ɗawainiyar jinyar kusan mutane 200 da suka yi fama da larurar dattin zuciya.
Buhari ya ci
9. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin gyaran ido kyauta ga ɗumbin masu larurar ido, yayin da aka gyara idon mutane 44,000, aka kuma bawa kimanin mutane 51,200 magunguna, su kuma kimanin mutane 10,000 aka raba musu gilashin ƙara ƙarfin gani na ido.
Lafiya ku shaida.
Na 50, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna ɗaya tilo da ya ƙaddamar da shirin ilimi kyauta kuma wajibi a jihar Kano tun daga firamare har zuwa babbar sakandare.
Gaskiya ta baba.
Buhari ya ci
Duk waɗannan nasarori kaɗan ne daga cikin ɗumbin nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cimma, wanda kuma hakan ke ƙara shaidawa duniya yadda mai girma gwamna ya samar da 'yanci ga al'ummar jihar Kano, irin 'yancin da sauran gwamnonin akasari suka gaza samarwa ga al'ummarsu.